Ya ku al'umma musulmi, duk ina mai neman kuɓuta, tsira daga munafunci ko sifar munafukai? Wa yake so tsira kuɓuta daga siffa ta munafunci ko munafuncin? Ina mai so ya haɗu da alkhairi a rayuwarsa ta duniya? Ina mai neman sa'ada a rayuwarsa ta duniya har da lahira? Na hori shi da ya riƙa yin gaskiya. Fa alaihi bisidiq, ya riƙa yin gaskiya. Fa inna sidqa yahdi ila albir, wa inna albirra yahdi ila aljanna, wa la yazalu rajulu yusaddiqu hatta yuktabu inda Allah siddiqa. Inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce na hore ka duk in kana neman alkhairi ka kuɓuta daga siffa ta munafikai da alkhairin ka samu wadatar duniya da kwanciyar hankali. In mulki ne ka samu, in kasuwanci ne ya buɗe, in ilimin ne ya buɗe, in lafiya ce ta samu. Na hore ka da yin gaskiya. Kuma ina kana so lokacin da ka zo mutuwa ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ƙarshen magana ta zama la ilaha illallah, ka shiga aljanna. Na hore ka da yin gaskiya, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya tana kai da mutum da aikin alkhairi. Alkhairi shi ko na alkhairi yana kai ija mutum, ija mutum, ija mutum har shi ya kai shi aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mutum ba zai gushe yana yin gaskiya ba har sai an rubuta shi a gun Allah, an yi stamp cewa shi mai gaskiya ne, an ajiye a gun Allah.